Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani. Insha Allah a yau zan nuna muku wasu abubuwa dangane da wato future trading, wanda na sha yin bayani sosai da sosai, inda na yi bayani cewa lalle yana da kyau a ce mun iya future trading. Dalili shine idan kana ya zama da cewa kuɗinka yawanci suna cikin Binance, za a ga cewa bayan ka sayi dukkanin waɗansu abubuwa, za ga cewa to bayan nan abin da yake follow up shine za ka yi amfani da USDT ɗinka domin ka je ka shiga future trading, ka yi amfani da margin ko kuma mu ce leverage domin ka samu wato alheri a lokacin da za ka yi wato wannan shi future trading ɗin naka. So a gurguje abin da nake so in muku bayani a nan shine, idan har za ku fara yin future trading, a lokacin da ka fara buɗe wato Binance ɗinka, za ga first of all akwai tutorial. Idan muka gani a nan, za ku ga tutorial, za ku ga suna buɗe ɗan bidiyo a ƙarami, short video, wanda zai nuna muku wannan yadda za ku rinka buying wato and selling ɗin abubuwa. Wannan Binance tutorial kun gani,
With Binance Futures, you can hedge risk and gain more through leverage.
ba sai mun buɗe shi ba. Za ku ga duk wasu abubuwa da suka danganci wato trading za ku gani. Abin da yasa na buɗe muku wannan shine domin ku rinka ganin wasu abubuwa dangane da future trading wanda na sha yin bayani a baya. So wannan bidiyon zai ƙara ma sani akan wato wasu abubuwa. Abin da yasa kenan na buɗe shi domin ku yi kallo ku ga abin da ake magana. Wannan USDT future ne, abin da yake nuna muku a wajen nan shine USDT futures ɗin. Yana magana a clicking ɗin shi ne kamar yadda kuke gani a haka. Bayan ka yi, sannan akwai coin and future. Sannan kuma a wanda za mu shiga shine wato wannan USDM futures ɗin nan. Bari ku gani, za ku ga ya dawo zuwa wato ainihin wannan wajen nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari ne wannan ɗin shi ku gani. Ku gani yanzu nan an shiga, a kwamfuta tana shiga da mu. Sannan nan wajajen abin da kake shine za ka mai da shi wato position, sai ka mai da shi a yanda kake so. A bayan nan za ku ƙara gani ya dawo da kai zuwa cross. Akwai isolated wanda na sha yin bayani a baya. Duk wanda ka ga ya ma, za ku zo ka shige shi domin ya buɗe ma. Sannan kuma leverage shine wanda ya ja ɗin nan, wato wannan abun wanda zan zo in nuna muku shi a aikace kamar yadda kuke gani a haka. A nan akwai limit, akwai market, akwai stop limit wanda kuke gani wato a nan haka. Sannan kuma a nan wajajen muka duba da kyau, za ku ga akwai guide waɗanda yake zai tutorial akan yadda za ku wato fara wato futures trade. Kuma akwai buy long, akwai buy short, wanda already mun riga mun yi bayani sosai da sosai akan futures nan sosai da sosai. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan zo in nuna muku wato bidiyo akan yadda za ku rinka taking advantage na futures trading. Wannan bari mu exiting ɗin shi, we no longer want it. So wannan dama na ɗan nuna muku ne a gurguje domin ku gani, ku ga yadda abin yake tafiya. So kamar yadda kuke gani, a duk lokacin da ka zo yin futures trading, in kana cikin kwamfuta ɗinka ne ko akwai isolated, akwai crossed. So my advisable, you should go for isolated, wanda already Binance sun riga sun yi bayani shi sosai sosai a nan wajajen, wanda na yi bayani akan futures trading sosai da sosai, wanda za ka zo ka ga wanne ne daidai wanda kake so. To me, as a beginner, you should go for isolated margin mode, which is manage your risk on individual position by restricting the amount of margin allocated to each. If the margin ratio of position reach 100%, the position will be liquidated. Margin can be added or removed to position using this method. So a duk lokacin da ka zo za ka mai da shi wato isolated, sai ka confirm kamar yadda kuke gani aka na yi confirm, nan wajen ya dawo isolated. Sannan wajen cross ɗin nan, idan ya zama na cewa kana da $100 ne, ka rinka barin wato wannan ɗinka a wato 1 ko 2. If advisable ka bar shi a 2, sai ka zo ka yi shige shi. So nan na riga na yi tutorial sosai da sosai, in ba ku manta ba, akan market entry da sauransu, wanda market entry yana nan wajajen. A nan za ka zo ka ja USDT ɗinka da kake so ka shiga kasuwa da shi, yanzu za ka yi buy long ne ko buy short. A dukkanin su kun ga akwai buy long a nan wajajen kamar yadda kuke gani. Wannan shine buy long, sannan kuma wannan shine buy short. A dukkanin su wajajen da suke nuna muku da strategy akan yadda za ku yi amfani da wato a trading ɗin. Idan buy long ne, ma'ana with the intention of this market ta rinka tafiya ta sama. Idan kai sell short, with the intention of market ɗin ta ƙasa. Shine abin da ake nufi da buy long or buy short. Wanda na faɗa muku short ɗin nan shine ta ƙasa. Idan market ta ci gaba da yin ƙasa, idan kai short, idan market ta yi ƙasa to ka samu riba, idan kuma ta yi sama ka faɗi. Idan kuma kai buy long, market ɗin ta ci gaba da yin sama to ka samu riba, idan kuma ta yi ƙasa to ka faɗi. So shine a bambancin buy long da buy short. A wannan wajen shine wajen da ake kira da take profit and stop loss.
Wannan shine ku akwai dan bracket a nan. Wannan TP da ma'ana take profit, wannan SL yana kuma stop loss. So stop loss na yi bayani sosai da su a bidiyoyin mu na baya, in ba ku manta ba, inda nuna muku cewa lalle shi stop loss a inda ake amfani da shi shine yanzu idan ya zama na cewa na yi buy long, sai zama na market din is going around like this, ta ci gaba da tafiya, kun gane? So sai na zo na ce yes, na appreciate ta, sai na ki ɗaukan profit ɗina a wajen nan, sai zama na market ɗin ta yi against ina, ta yi ƙasa. To idan ta yi ƙasa, zan iya dawo da stop loss, shine wannan SL ɗin nan, tunda idan ta yi ƙasa mutana nema ta yi stop loss ɗin, wato mu ɗauki stop, ka tsayar da faduwanka a Hausance kenan, ma'ana ka tsayar da faduwanka. So za ka iya zuwa ka sa shi stop loss, idan yayi nan ka faɗi. Ko kuma mu ce a gurguje, ya zama da cewa idan ka yi buy ne, a bari na mai da shi wani abu domin mu rinka ganin kadasin da kyau, sai in yi wannan ɗin shi. Yawwa, idan ya zama da cewa ai kamar ya ce na yi buy long a nan wajajen, kun ga a nan wajajen, a ce a nan sai ne buy long, ma'ana with the intention of market kenan, sai aka samu aka sai ta yau ƙasa, kun ga ina cikin faɗuwa kenan. Sai na ce to in market ɗin ta zo nan wajajen, ɗauki faɗuwa na, sai yanzu in ce to me zan yi a wajen nan? Sai yanzu in ce I want to set a take profit or stop loss. Kun ga wannan shine take profit, wannan shine stop loss. Idan yana ciki, sai na zo da kinta ta wannan wace number ne a nan wajajen, sai mu duba maka 47,390, sai yanzu in sata a nan. Kun gani ai na yi buy ne. To ina so idan ta ci gaba da yin sama, wato tana bani faɗuwa, faduwan kar ya min yawa. Idan ya zo nan waya zai ya tsayar da faduwar, shine stop loss din, wato ya tsayar da faduwar. So now sai na zo na ce to tunda na gane ga inda stop loss zai 47,410, sai yanzu in ce a nan 47,410, 47,410. Ina fata kun fahimta. Sai yanzu in ce wato a buy long, kun gane? So in kuma kana cikin market nan, a nan za ka ga position ɗinka ya zo. Idan ka ga position ɗinka a nan wajajen, a nan sai ka zo ka sa ROI ɗinka. Kun ga wajen nan shine stop loss position and take profit position. So a nan za ka zo ka yi adding ɗin shi idan a lokacin kake so ka yi wani buy long and buy short. Abin da zan baka shawara shine idan ka zo nan, tunda market ɗin tana nan, tana 47,000 plus, so sai ya zama na cewa za ka yi buying ɗin kasuwan nan, kun gane? Sai ya zama na cewa I want to buy this market around with this place, ina so in yi buying ɗin shi ta sama. So now what I'm going to do is that zan zo in ce buy long ko buy long a nan wajen, limit order ko market price. Idan na zo na ce market price ne, sai in faɗi size ɗin abin da nake da shi, worth of Bitcoin. Idan USDT ne, sai in zo in ce ina da, kun ga ana idan na ja USDT ɗin zai rinka ɗauka abin. Yana da USDT a nan wajen, zan zo in dawo da shi, wanda na nuna muku inda ake dawo daga wato USDT daga spot wallet zuwa coin future market a bidiyoyi na da suke wato a baya. Ina fata an fahimta. So now abin da zai faru shine bayan ka yi wannan, sai ka dawo ka ce take profit and stop loss. Sai ka zo nan wajajen ka faɗi adadin size ɗin USDT a nan da za ka ɗauka ka shiga wannan market. In ka ce $10 kake so ko $20, remember idan za ka yi trading with $10 or $20, ka zo ka sashi wannan abin ya dawo zuwa 1. The highest point ɗin shi shine 1, ka mai da shi 1 ɗin kawai. Ina fata an fahimta. Kuma baka iya ba, gashi nan kai confirm, sai ka zo kai confirm, za ka ganin ya koma 1. Sai ka shige shi da $10, sai ka zo ka ce a market price. In kuma akwai wani price kake so idan market ɗin ta ci gaba da yin sama ta zo nan wajajen, shine zaka sa a wannan price ɗin you should buy long. Kun fahimta? Bari na muku abin gwari-gwari, duk da dai na san bidiyon zai ɗan yi tsayi. Sometimes ba na yin bidiyon abin da zai wuce minti 1, minti 2. So now I'm going to take it long, it's going to take us long. Idan ya zama na cewa now tunda mun ga market ɗin a nan tuka tana tafiya, kuma a nan ma ga tana inda take, so sai ya zama na cewa muna so mu shiga market ɗin a nan wajajen, kun gane, 47,400. Abin da za ka yi shine idan ka, sorry, bari na yi back, bari na dawo da shi. Abin da za ka yi a nan wajajen shine wannan shine entry ɗin ka, tunda kuma wannan market ɗin ai bata zo wajen ba. So nawa ne wannan price ɗin? 47,400, kun gane? So nan wajajen sai ka zo ka ce, kun gane, 47,400, kun gane? Ai wannan point ɗin shi na ɗauka na sashi a nan ko size, sai ka ja, sai ya ɗauki USDT ɗin da kake so ka shiga da shi, worth of BTC a nan za su ɗaukan mashi, sai ka ja shi. Idan ka ja shi a nan, ka faɗa adadin USDT zai taɓa a nan waya, za ku ga USDT na tafiya, zai zo zuwa nan har idan $20 za ku ga in ya zo daidai $20 ya ci gaba da tafiya a nan, sai ka bar shi. Sai ka zo nan ka ce take profit or stop loss, sai ka zo ka haɗa su duka guda biyu, ka haɗa su. So now Tunda buy muka ce zamu, idan ya zo nan wajen zai taking din advantage din buy ya sama. Idan kuma ya zo nan wajajen aka samu matsala, ya zo da ke sai ya ci gaba da yin ƙasa. So a nan za mu yi amfani da stop loss and take profits. I hope you fully understand. So a nan wajajen abin da zai faru shine, sorry, ina ta goge wannan abu. Abin da zai faru shine, idan market ta zo nan ta ci gaba da yin sama, idan ta zo nan mun yadda ta yi taking profit din, ta ɗauki riba, shine take profit, a ɗauki riba. To sai a zo a ce idan ya dawo 48,400, it should take profit. Sai mu zo mu ce take profit a nan inda da ce ina ciki a nan, sai na zo na sa number 4,000 nawa 800, 4,800, 48,330, 48,000, sorry, 48,300. Sai ka zo ka sa. To aka samu aka san haka, market da ta zo nan sai ta yi ƙasa. Sai mu ce to amma market ta dawo daidai wannan point din, ya ɗauki faduwar, mun yadda. Sai mu zo mu ce 46,865, sai ka zo ka sa 46,865. Nan shine wajen take profit, wato nan sama 48,000. Nan kuma shine zaka sa 46,800, sai ka zo ka sa shi a nan waya. Kana gama sa, ka sa buy long. Idan ka sa buy long, ba zai shiga da kai kasuwa ba, sai dole wannan kasuwar, wato wannan da take tafiya ɗin nan, sai ta zo ta zo nan, sannan zaka shiga cikin market ɗin nan. Nan zai zo ya zauna. Ina fata an fahimta. Wato a wajen zai zo ya zauna. Idan ya zo ya zauna daidai wajen, sannan za ka rinka ganin a profit da kake samu, wato a kasuwa idan ya yi breaking za ka rinka samu. So insha Allah wannan bidiyon na ɗan yi shi ne a gaggauce kan masu tambayoyi akan wato futures trading. Wannan na yi shi ne sannan sai nuna muku analysis a next video, saboda na ga wannan har ya kai kusan minti 11. So insha Allah anan za mu dakata da wannan. Nake cewa sai anjima. Until then, happy trading and goodbye.